Masu kallo, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau, inda muke duba akan matsalolin mata, abubuwan da ke kawo musu cikas a rayuwa da kuma ƙoƙarin nema musu mafita ta hanyar ba su shawarwari masu inganci. Har kullum dai ina tare da 'yan uwana wanda muke gabatar da wannan shiri da su. Assalamu alaikum. Da
Amin wa
Wa
fatan kowa ya
alaikum salam
alaikum
shigo lafiya.
wa rahmatullahi
salam wa rahmatullahi
Lafiya ƙalau.
ta'ala wa barakatuhu Hafsa.
wa barakatuhu.
Mm.
Yau so nake da mu ɗan yi wani tsokaci akan, sai na lura cewa a yanzu rashin sanin yanayin mata, kin gane, da maza suke ciki
Mm.
Mm.
yana yawan kawo mutuwa-mutuwan aure. Sai ki ga abin da bai kai ya kawo ba ya kawo ya sa aure ya mutu.
Mm.
Mace ko maybe ko tana time ɗin al'adanta,
Mm.
Eh.
kin san akwai mood swings, zaka ji ba ma ka son yin magana ko kuma ba ka son ma. To yawanci mata ba sa sanar da mazajensu.
Akwai.
Wata sai ki ga har tana ma fa da ciki wata ɗaya, wata biyu, amma ba za ta gaya miji ba, which kuma it comes with, yana zuwa da canjin yanayi.
Mm. Hormonal changes ba?
Mm.
Sai ki ga shi kuma namiji ya fara jin haushi, me aka miki kaza, daga nan dai sai kuma ki ga abu har yayi resulting to
Mm.
Mutuwa.
Gaskiya,
mutuwan aure.
Mm.
gaskiya.
To shine nake so mu ɗan yi magana akai just irin dai a taƙaice yanda mata ya kamata su zama free, su ma kuma mazan su zama na cewa suna ba mata dama su gaya musu wani yanayi kike ciki,
Eh.
Mm.
saboda kar na ga sauyi ko na fita kina faran faran na dawo ranki a ɓace in san cewa ga abin da ke faruwa.
To ai mu matsalan mu
To.
Actually, eh.
ko matsalan mu shine idan ka fita matarka tana raha, idan ta ka dawo gida ka ganta a wani irin yanayi, ai mu ce aka in sun shigo a yanayi mu tattale su,
Mm.
Haka ne?
Mm.
mu jajja su, shi me yasa ba zai ba?
Mm.
Gaskiya ne.
Kuma ya kamata dama duk mutumin da ya kai munzalin da zai aure kuma ya sa ran za ta yi ciki, za ta haihu, kuma ya aure ta tana al'ada, ya kamata a ce ya san wannan hormonal abin.
Mm.
Idan mace tana al'ada, akwai abu baɗe da yawa da ba ta so, wani ma ba ta son wani ya rakaɓe ta saboda fitan al'ada, in ciki ne ma haka.
Mm. Ƙwarai.
To kin ga ya kamata zaman zamantakewan da ake yanzu, shi sa kullum a shirin na mata muke magana cewa husband wife communication is very important, a dinga
Haka ne? Eh, communication.
Actually kin ga akwai wani bincike da muka fara, though dai ba a kai ƙarshen shi ba amma har yanzu dai ana kai.
waɗannan.
Sai muka gano cewa yawanci aurarrakin da suke mutuwa a lokacin da ake sakin, yawanci matan suna cikin al'ada ne.
Mm.
Kuma ba kyau
Domin ita al'ada kanta in kin ga irin canje-canje da take kawowa, wani zubin mace tana jin kamar ta ɗauki abu ta kashe kanta saboda tsananin damuwa da yanayin al'ada yake
sosai.
Al'ada.
sa ta. Wani zubin kuma yanayin al'ada yakan sa ma mace ta zamana mafaɗaciya, tai ta faɗa,
Mm.
Yes,
Ta
Gaskiya ne.
tai ta faɗa.
masifa.
So duk irin waɗannan canje-canjen yanayin gaskiya akwai buƙata a ilmantar da maza daga sun yi aure ko kuma kafin ma su yi
maza
Ma su yi auren.
auren.
kafin su yi aure
Haka ne?
Gaskiya.
dai.
Eh.
Wai wato wannan maganar da kuka yi sai tuna min da yawancin mata idan suna abu ake ce mai ovulating ko?
Ovulation.
Ovulating.
Eh.
Eh, to wato wannan lokacin za ki ga mace tana irin keɓanta kanta ma daga cikin mutane.
Lokacin ovulation.
Za ki ga tana jin irin wata sai ki ga tana sha'awar ta je ta ga movie ko ta zauna ita kaɗai ko ta kwanta a wuri mai AC ta sha sanyi.
Mhm. Mm.
Wata kuma za ki ga tana ma period ɗin tana flowing yayi yawa. Sai ki ga ko motsi ta yi gigib.
Eh. Sai ya zuba, eh.
To amma sai a ce ba ta son aiki sai ganda na tafi na da na same ki a nan, sai ce ina wallahi ba na jin daɗi.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Ba za a yi la'akari da
Me take ciki ba.
Sosai
Ya yanayin da ke
ga canjin da take shiga duk ƙarshen wata ba da kaza da kaza.
sosai.
Gaskiya ya kamata a riƙa fahimtar mata sosai,
Mm.
Maza dai gaskiya ya kamata su dinga ƙoƙarin zama free da matansu,
wannan abun yana da matsala. Mm. Mm.
Mm.
suna yin magana akan irin wannan abin.
Mm.
To a yau za mu tattauna ne akan nurses and patient relationship.
Haka.
Mm.
Wow.
Hajiya, ke ce malamin makaranta, fassara mana.
Ma'aikatan asibiti
Alaƙar marasa lafiya da masu ba su kula a
Yauwa, da masu ba su kula.
da kulawa.
asibitoci. Eh.
Domin sai ki ga mafi yawanci idan kika je asibiti, musamman wurin haihuwa,
Mm. Mm.
Mm.
sai ki ga babu wannan
Shaƙuwa,
Shakuwa.
yauwa shaƙuwan.
shauƙi, eh.
Mm.
Nurse ba ga ta ga yanda take, wata mata ƙunso ko gajiyanta ko haushinta tsakaninta da mijinta ko wani abu, sai ta zo ta juye miki. Dan ni kaina akwai wani experience ɗin da na samu a lokacin haihuwa na na farko, which kin ga haihuwan fari baka san ma ya ba
Mm. Mm.
Ana JJC lokacin.
abin da ka sani. Naƙudan ma kana yin naƙudan ma baka san ai wai ga lokacin da in ya kai ya kamata dole ma a ce kana asibiti. Da na je wanda ta karɓi haihuwa na, har yau in na je asibitin bana mata magana.
Mm. Mm. A'a.
Saboda masifa da ta dinga min, ta dinga min faɗa, tana ta ɗaka min duka a ƙafa.
Wayyo Allah.
A'a.
Mm.
Har da ɗaka duka?
Me kike yin haka?
Wayyo.
Haihuwa ne kuma wani sabon abu, amma kuma in kun haihu kun iya ɗaukan yaro kuna nan nan da
Kuna
Eh, haka fa
shi.
yanga,
Ba ta yi
suke cewa.
eh.
la'akari da cewa ma ban ma taɓa ma haihuwan ba ma, wannan shine na farko, baka san ma me za
Mm.
Mm.
ka yi ba. So shine nake so mu ƙara yin magana sosai a kai.
Ba daɗi.
Kuma alhamdulillah, insha Allah jim kaɗan a cikin shirin namu masu kallo za mu karɓi baƙuncin Matron Bara'atu Gwadabe, wanda principal ce a School of Nursing, saboda ta zo kar ya zama na mun musu ca, ita ma sai ta ba mu bayani ta nasu fannin.
Mm.
Bismillah.
Gaskiya kam.
To wato da aka yi magana na relationship na nurses and patient, wato abu ne da gaskiya yake da matuƙar muhimmanci.
Haka.
Musamman ma dai a wajen mata yanzu, yawanci mata za ki ga an haifa ɗaya, biyu, uku, huɗu, har shida, har nawa da haihuwa ake.
Mhm.
So alaƙa ce da yake da a gina ta sosai ba kaɗan ba. Wato zan iya yin misali da ni karan kaina a lokacin da duk muka yi lokacin haife-haifen mu.
Mm, gaskiya ne.
Gaskiya nurses ɗin da sun bambanta da na yanzu.
Mm.
Za ki shiga asibiti, wato nurse tana tarere ki, za ki ga ana miki massage a gadon baya, ana miki massage, sannu sannu.
Mm.
Za ki ga to ni da ke gaskiya haihuwa tana zuwa min da sauƙi.
Mm.
Sai ina gaya mata sai su riƙa mamaki, kai ya aka sai su to ni ai daga na shiga asibiti na sauke muku. Akwai wani haihuwar da na yi har sai da na ce doktan, gaskiya ni dai gidanmu da hayaniya da cikowar jama'a, dan Allah doctor ni wallahi zan kwana.
Mm.
Ce haba hajiya, kin haihu lafiya, dan Allah ki tattara ki tafi gida ki ba mu space.
Lafiya lau.
Na ce dan Allah doctor ka yi haƙuri, wallahi gidanmu da hayaniya ba zan yi bacci ba, an dinga shigowa ke. Na ce inda hali tafi da ɗan ni in kwanta. Ya ce a'a, dan Allah ki haƙuri.
Ah.
Na ce idan mai gidan ya zo dan Allah ka ce masa akwai matsala za a ɗan dudduba. Ya ce sai fa kin tafi gida saboda muna da patients da yawa. To kin ga nurses ɗin da da na yanzu gaskiya da bambanci.
Mm.
Mm.
Sai ki ga yanzu idan kina magana da mace sai ta ce miki ta je asibiti nurse ta ɗaka mata duka. Akwai wata bana manta alal misali, wallahi take faɗa kan ɗanta ya wani ɗan ƙolo ƙolo da ana mata tambaya sai take cewa wai da ta za ta aihu ne, wai nurse ɗin tana zuwa tana ta lallatsa waya, take ce mata I'm feeling something is coming out, I'm feeling something is coming out.
Mm. Mm, a ce bayan gida.
Haba ba ki riƙe ki riƙe, ba ni da hand glove, ki riƙe ki riƙe ina zuwa. Ta yi maza ta je ta sa hand glove. Ta ce ashe wannan riƙe wai da ta yi shine kan ɗan ya fito da wannan ƙololuwar. Da ta haihu ta
Eh.
Wayyo Allah.
koma gida ta yi tsafta da suka buga dambe suka bugu. Ne ce buguwa, ta ce buguwa suka bugu ta mata tsinannen duka da nurse ɗin.
Da nurse ɗin? Allahu akbar.
Ya ce to ki ga wannan duk rashin samun fahimtar juna.
Ba haƙuri ba.
Mm.
Bayan su nurses fa duk abin da za su yi wallahi ba za a taɓa iya biyan su ba.
Haka ne.
So da irin ɗawainiyar da suke ɗauka ba duk kuɗin da za a biya nurse ba za a taɓa iya biyan ta ba. To amma akwai lack of wannan relationship da ba mu da shi.
Mm.
Kuma mutanen mu yawanci ba sa gane ma waye nurse waye kuma matron.
Rashin tausayi. Metro.
Mm.
Kowa in suka samu kai confronting ɗin shi za su yi akan wannan issue, in ba a yi musu ba kuma wannan pressure za su danna akan wannan mutumin. Ban san akwai iya limit ɗinsa ba, wannan ma da iya limit ɗin. Yawanci na lura sai zai ce matron bata nan za mu karɓi kaza, allura kaza, matron bata nan bari ta zo.
La'akari da abin da Aisha ta ce, nurses da abin da suke yi ba za a iya biyan su ba.
Eh.
To
Mm.
Gaskiya.
amma kuma kin san ai akwai abin da ake cewa a turance, what is worth doing is worth doing well.
Mm.
To tunda ba za a iya biyan kuɗin ba, amma me yasa ba za a yi shi da kyau yanda ya kamata ba?
Yes, eh.
Bismillah Hajiya.
To ni dai alhamdulillah wannan topic ne gaskiya mai mahimmanci, musamman duba da cewa yawancinmu muna zuwa asibitoci.
Mm.
Ko da baka je kana yaro ba, in kai aure za ka je.
Gaskiya ne.
Idan aure bai kai ka ba ake cewa wai ciki ya kai ka ko haihuwa
Mm.
Haka ne.
ta kai ka.
Haka ne.
Ni dai gaskiya abin da na fahimta da alaƙar masu ba da kula a asibiti da masu zuwa neman lafiya, abin da na fahimta shine shi kanshi matsayin mara lafiya a rayuwa da kuma irin asibitin da zai je yana tasiri akan irin kular da zai samu.
Mm, lafiya.
Mm.
Kin gani dai personally dai ni akan kaina asibitin mai gidana nake zuwa.
Sosai.
Shine likitan asibitin kuma duk wasu likitoci da ma'aikata a ƙarƙashin shi suke.
Haka.
A to ai ke
Saboda haka kafa kafa ake da ni.
Ai ke ba eh
'yar gata ce.
Eh, kan ma mai gida ya ji ma an min laifi. To kin ga ba zan iya ɗorar da labari ba.
Ne. Haka ne.
Mm.
ba gaskiya.
Amma akwai lokuta da nake zuwa duba mutane a asibiti sun
Mm.
Mm.
haihu. Akwai wani asibiti da na taɓa zuwa na ga wata mata ta haihu. Wato asibitin in kin ga matan da suka cika ɗakin, ita a ƙasa ma ta haihu ba gado. A ƙasa da kan kanta ɗan ya fito bata ma san ya da kanta ta yanke cibi.
Wayyo Allah.
Inna lillahi.
Babu nurse ɗin da ta zo kanta. Haka ta yanke cibin ɗanta ta sa shi a gefe ta nannaɗe shi. Duk kuma ga baki ɗaya ɗakin mata sun fi 100 a kwakkwance, amma nurse ɗaya ce take duty a daren nan.
Mm, mm. To ai kin ga wata matsala.
Sai da na je na sa muka yi hoɓɓasa muka ɗauke yarinyar nan muka canza mata asibiti. Hasali ma dai bebin mutuwa yayi.
Wayyo Allah na.
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So irin wannan yana da yawa. Za ki ga cewa yawanci wani ya danganta da irin halin rayuwa da mutum ya samu kanshi.
Mm.
Kamar mu yanzu ɗin nan ma 'yan boko ne, muna zuwa asibitoci masu kyau.
Mm.
Amma idan kika je asibitoci na ƙauyuka inda ba hali, kwanan nan muka ji labarin wasu mata a wani ƙauye sun haɗa kuɗi sun sai mota ma kai mai ciki wajen haihuwa.
Allah sarki.
Wayyo Allah.
Saboda tsananin wahalar da ake sha, sai a ɗauki mai ciki ranga-ranga a kan jaki, sai an tsallaka rafi, sannan a shiga mota, sannan mai mota kuma in ya ga dama ya sauri ya je ya kai ta, sannan ta je asibiti a tarar ba ma likita. Dama irin wannan ƙauyukan babban nurse ita ce likitan asibitin. So bari in dawo kan ma maganan da ake na cewa alaƙar a assuming cewa ma akwai nurse ɗin, patient ɗin ya zo za a bashi good care. Gaskiya ina yawan jin ana zagin nurses cewa ba sa mutunci, ba sa waye.
Gaskiya.
To amma abin da muke mantawa shine nurse ɗin fa daga cikin al'umma aka ɗauko ta.
Haka ne.
Sai mu duba ga wace irin al'umma muke da ita. Al'umma ce muke da ita wadda take nuna care, take nuna compassion, muna nuna junanmu ƙauna, muna respecting juna, muna ba kanmu mutunci. Layi fa zaki bi a banki zaki karɓi kuɗi. Da kin wuce kin ɗan karkace ko kin taɓa wani, in ya fara sababi sai an zaci ko marin shi kika yi.
Gaskiya.
Generally culture ɗinmu ba mu da culture ɗin tarairayan mutum.
Tarairaya, haka ne.
In ma ka cika yi sai a ce a kaga Turawa, in ka cika riƙe ɗanka kana nuna kana son shi da sauran awa a nan Turawa ne. So gaskiya nurse ma daga cikin wannan al'umma ake ɗauko ta. Yanda muke da faɗa da yawan hancini ga juna da yawan ba ma nuna ƙauna, haka ita ma nurse daga cikin mu ta fito. Kuma musamman in kika ɗauki pressure na aiki da yake kanta, nurse guda ɗaya an bata mutum 100, kashe kanta za ta yi.
Gaskiya ne.
Kin ga ai ƙididdiga, kin san da ake maganan to shi kenan.
To amma Hajiya, bari mu ɗan je hutu, in muka dawo sai ki ƙara magana.
To.
Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka karɓi bakoncin Matron Bara'atu Gwadabe, wanda principal ce a School of Midwifery. Matron, barka da zuwa shirin Mata a Yau.
Barkanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
To kafin mu je hutu, Hajiya, na ɗan katse ki, ko a gurguje za ki
Alaikum salam.
Gara ta ƙarasa.
ba mu naki bayanin?
Eh, ina so in faɗa ne kuma na ji daɗi da kike nan. Akwai bincike da ya nuna da yawan mace-macen mata, musamman masu ciki wajen haihuwa. Bincike ya nuna akwai delay guda huɗu kafin a je asibiti da kuma zuwa asibiti. To ɗaya daga ciki shine irin dangantakar masu aikin asibitin da mai rashin da wato mai naƙuda. Yana kawo shi ma wannan delay ɗin yakan kawo har a samu mutuwan mata.
Three delays ko? The three.
Three, a hadda na wannan kafin a je asibiti, dan an tafi asibiti, kafin a samu ma daga gida a ce jiki a bata izini ta tafi, da kuma transportation, abin hawa zuwa asibiti idan hanyar bata da kyau, da kuma
Exactly.
Five delays ne ma.
an je asibiti, five delays
Sun zama five
Five
ne shine,
ma,
delays
five
eh.
ne.
ne ba uku ba. To kin ga yana ɗaya daga ciki. Kuma ni nakan yi muku uzuri saboda wani lokacin zaki ga kamar likita ko nurse bai fi a ce ku duba mutum 30 ko 20 a rana ba, sai a duba mutum 500 a misali. Wanda kin ga shi ma wannan yana da wani abu. Duk da dai ni shi nake wa masu aikin asibiti wannan uzurin. An bani an ce zan duba mata 20, 30 a rana, na duba mace 500. To lokacin da zaki 100, 200, kin riga kin gama jigata, saboda haka kowa izo gabanki dama faɗa zaki ta yi.
Gaskiya ne. Kin gaji.
Ba mu da wannan juriya da haƙuri ɗin da ake yi. To kuma sai ki ga yanzu mutane da yawa sai ki ga sun tafi waje. Shin a yanayin duba da irin asibitocinmu, yadda muke da asibitoci, yadda ake dangantakar masu aikin asibiti da masu haihuwa da sauransu, shin me isa kika ga mutanenmu wasu suka gwammace su tafi ko su tafi waje ko kuma su tafi na kuɗi su je su haihu, musamman ma a tafi waje?
Su je waje.
Okay, issue ɗin da kike so ki raising ki.
A yanda kike magana akan cewa delay daga gurin ma'aikata, wannan ba haka yake ba.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanda ya shiga asibiti aka ga cewa yana cikin yana buƙatar
Mm.
Matsuwa.
taimakon gaggawa,
Mm.
Eh.
ai ke da kika zo da safe ba za a saurare ki ba.
Mm.
Wacce ta shigo yanzu saboda ta fi buƙatar taimakon gaggawa, so za a tsallake ki, ke da kike kan layi za a ɗauko ta.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Gaskiya.
So kin ga ba zancen a ce delay daga gurin ma'aikata, sai dai delay kafin ta ƙaraso inda ake.
Mm. Mhm. Mm.
Yanzu kin je kina naƙuda, ki komai lafiya lau, sai aka zo da mai naƙuda tana zubar da jini, ba za a saurare ki ba.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya ne.
Ita wannan da take zubar da jini ita za a saurara.
Mm. Mm.
Ko a ce ke kina naƙuda normal, Wannan ta zo hannu ya fito ko kafa ta fito ko cibiya ta fito, ba za a saurare ki ba.
Wayyo. Gaskiya ne.
Saboda haka babu delay akan harkar ma'aikata.
Mhm. To.
Kawai abin da za ki ce min wanda dambu in yayi yawa baya jin mai.
Mm.
A inda aka ci gaba, unguwar zoma ko nas ɗaya za ta saurari patient huɗu ko?
Mm. Mm. Mm.
To amma mu nan a namu setting ɗin, ke kaɗai a kamar a ɗakin haihuwa nake miki bayani, ke kaɗai za ki samu kamar patient 30.
Mm. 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 Mm.
Ya ilahil alami na ba hannun gizo-gizo ne da ke ba.
Mm.
Ƙwarai.
Kuma da ake cewa ma'aikata suna zama aggressive ko they are hostile haka zaki wannan, in kin duba duk gaba ɗayan mu halayyarmu daban-daban take.
Mm. Mm.
Yanzu in kin duba da kika shigo nan, reception ɗin da kika samu a gurin Aisha daban yake da wanda kika samu daga gurin Naomi. Kowanne halayyarsa daban-daban take.
Mm.
Mm.
Za ki haifi 'ya'yanki guda biyu tagwaye, tare kika yi naƙudar su, tare kika haife su, amma kowanne halayyarsa daban-daban take.
Mm. Mm. Mm.
Abin da isa mu ma'aikatan asibiti namu ya fi ƙaurin suna saboda marasa lafiya da ake kaiwa.
Mm.
Mm.
Kuma mara lafiya, alal haƙiƙati bincike ya nuna cewa ba shi da godiyar Allah.
Okay.
Ana samun few
Mm.
ko ya kika yi musu abu, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya miki kaza, Allah ya miki kaza.
Mm.
Wani kuma duk yanda zaki kashe kanki a kansa, wala ba zai appreciate ba saboda wannan ciwon da ike ji, gani ke kamar ke kika dora masa ba.
Mm.
Okay. Wato rashin haƙuri.
Duk da zuwa asibiti yayi.
Saboda haka duk da ga sha asibitin dama, shi yasa zaki ga sai a ce
Mm.
Mm.
patient is the most ungrateful person on earth.
Mm. Wato mutumin da ya
Bincike
Haka Bature ya
Bai
ne ya nuna?
ce, bincike ne ya nuna haka.
da godiyar Allah.
Kin gane? To amma ni I was once a patient.
Mm.
Mm. Of course dukkanmu.
Kuma na sani cewa a'a, maybe ni zaman da na yi na kwanta na kusan wata 5 a kwance.
Mm. Mm.
Wayyo.
Kin gane?
Mm.
To saboda haka wani lokacin zan yi kuka cikin dare.
Allah sarki.
Wayyo.
Kin fahimta? Saboda asibitin da na kwanta ba a barin mai jiya. Ni kuma ina da wani policy guda ɗaya, in kin yi bacci ba zan taso ki ba.
Wayyo Allah.
In ce tashi ina da matsala.
Mm.
Mm.
Matron, ban katse ki ba.
Eh,
To amma kin ga kin yi magana akan cewa kowa halin shi daban.
halin shi daban.
To amma shi wannan being a nurse, kin ga ai professional abin nan ne.
Yeah.
Yawa, to babu ko kaman ko wani orientation program ko wani abu haka da ake wa nurses yanda zaki san cewa eh, halina daban, ni yanzu ni a matsayina na Hafsa.
Da akwai.
To amma saboda ni nurse ce, ya kamata akwai wani irin ko kaman ko wani character ko role da zan shiga idan ina cikin wannan vicinity na asibiti.
So idan kin duba majority halayyar tasu sun zubar da 70 cikin 100.
Mm.
Nurses ɗin ko kuwa patient ɗin?
Nurses ɗin. Saboda if a ce ba nurses ba ne, to maybe za su portraying wa'annan halin 100% su fito da shi.
Mm. Mm. Mm.
To amma saboda questioning ɗinmu da ake yi, to ana molding ɗinka, za ki ga cewa a halayyar ka zubar da wani kasan.
Mm.
Banki za ki shiga. In kin shiga banki za ki ga yanda approach ɗin ma'aikatan banki, amma baya zama prominent kamar a asibiti.
Mm.
Kuma akwai wani abu guda ɗaya, ni zan so a ce na ga mutum ɗaya ta ce da na je asibiti lokaci kaza
Mm.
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 na tadda nas kaza
Mm.
Mm.
ta yi min kaza, to ba ki ji ba.
Mm.
Sai dai in an je gidan biki sai a ce ai da na je asibiti na tarar da ma'aikaciyar ta yi min kaza, ta yi min kaza. Ke kuma in kika tashi in kika je ke ma za ki ba da labari.
Mm.
Yanzu of recent kanwata yar autan mu ta haihu, so na je take complain nurse ɗin da ta je ta yi mata waye, ta yi mata waye, ta yi mata waye.
Mm.
Sai na ce kin gaya likitan? Sai ta ce ban faɗa ba.
Mm.
Sai na ce wannan ba issue ba ne.
Exactly.
Da kika je da ta yi miki,
Mm.
Mm.
ko da likita bayyana sai ki koma.
Sai a faɗa.
Na zo ne complain akan abin da nurse ɗin
Wance ta yi.
Ƙwarai, ƙwarai.
nan ta yi min. Na ce kuma mark you, private kika je. Private hospital majority nurses ɗinsu ba nurses ba ne.
Eh, gaskiya.
Za su ɗauka kawai
Ad hoc ne yawanci.
Eh, ko irin auxiliary ɗin nan.
su ɗan training ɗinsu su
Ba nurse.
Mm.
zo su wannan, za ki ga
Mm.
Ba
ba nurse ba,
Mm.
professional nurses ba ne.
Mm.
quacks ne.
Okay.
So in kin je in an miki abin da yake, ai muna da akwatuna da.
Mm.
Da in kina da complain, ki rubuta,
Za a yi.
To
To amma
rubuta sunan
ai ba a
ko da an yi complaint
ana
dubawa in an yi
ɗin
dubawa, ana dubawa,
rubuta ba a yi daɗe ba.
ana dubawa?
ana dubawa.
To da ina son
Ni ina so ne da Allah
Kuma ba ma
na yi
in mata wannan delays ɗin da na faɗa ba Halima ce ta faɗa ba, bincike ne ya nuna. Kin gane, ba wai ni ce harsashe na ba ne, bincike ne saboda aiki ne kuma ni kaina karan kaina na yi IPC training, interpersonal communication training ma nurses da midwives duk akan irin halayyarsu tare akan patients.
Eh. Actually, Hajiya Halima, not to cut you short, I think professionally, some of us were also in the health sector. Muna aiki a harkar lafiya.
Haka.
So generally akwai wannan agreement cewa gaskiya attitude na nurses, yadda alaƙar nurses suke da marasa lafiya, ana yawan kokawa.
It's greedy.
Kuma I'm happy cewa ita ma ta yadda, bincike ya nuna kuma ta
Bincike ya nuna ma ai eh.
Ai shi na ce idan an yi complain.
yadda we have that problem. Kuma again, inda kike cewa ai patient is the most ungrateful person is true gaskiya. Domin ko kai ne kake jinyar mutum a gida,
Haka ne.
Sai ka haƙuri.
za ki ga sai a ta cewa fa ka yi haƙuri jinya, ka yi haƙuri, mai jinya sai ya yi haƙuri.
Shi sa ake ba da haƙuri ma.
To ai inda ake matsala da matsala shine mu namu nurses ɗin, musamman waɗanda suke a karkara da asibitocin marasa galihu, za ki ga sai su manta cewa shi patient ɗin nan a cikin wani hali yake wanda yake dama ba za ka yi expecting ya ce maka ya gode ba.
Ya gode ba.
Shi yana ta fama da kansa ne.
Issue of ya gode ma does not arise.
Idan kin ga kaman akwai lokacin da na kai 'yata ta haihu a Turai.
Eh.
Da na dawo sai nake ta ganin kamar mu kamar akuyoyi ma ake ɗaukan mu a asibitoci. Sai ki ga nurse ta shigo, yadda za ta gaishe ka ma kai patient. Sai ta shigo, ina zaune a ɗakin, amma kawai gurin mara lafiya za ta je, za ta riƙe ta, a yi ta shafa cikin, ana ma baby ɗin
Ai ta
Ana
magana.
sosai.
tarerayan ka ba?
Baby ma har magana tana ce, a wannan bebin ba ta
Sosai.
Gaskiya ne.
so ta fito ne, ana ta lallaɓa mutum.
Aisha, bari Aisha ta yi.
So su wa'ancan na Turai ɗin, alal misali, su ba sa ganin
Bismillah.
And
ungratefulness, rashin godiyar patient ɗin ne muku.
Shi na ce miki in kin duba ratio ɗin na patients ɗin differs.
Eh.
Bari mu ki tambaya sai mu je.
And
Ita tambaya ki sai
wato sannu da zuwa babban baƙo.
mun mata sha aka.
Na ce da sai ki ga ana faɗa cewa nurses ɗin da daban da na yanzu. Sannan kuma sai ki ga yawanci ana cewa idan ka je ka asibitin kuɗi ka fi samun kulawa, ka fi samun abin da kake so.
Exactly.
Amma kuma a asibitin gwamnati, kamar yadda kika ƙarasa faɗa yanzu, professional nurses su suke ajiyewa. To ya ake samun kuma mutum a asibitin gwamnati ya fi samun kulawa ingantacce, kiga ta haihu an mata ɗinki successful, an mata abin da ya dace, amma na kuma ita a asibitin gwamnatin kuma da ake cewa professional nurses ne, ba ka samun kulawa da kake so?
Bari in muka dawo sai ki.
Good question.
Yawanci yanzu sai kiga duk an kwashe mu an maida mu asibitin kuɗi.
Bari mu je hutu. In muka dawo sai matron ta ba da wannan amsar tunda dai ana saki riga kin fahimci
Shi asibitin wannan ɗin babu abuna.
Na
tambayan.
Eh, ta fahimta.
fahimta.
Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ƙara ɗaukan wani hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Inda kafin mu je matron da Hajiya Binta da Aisha sun yi tambaya, ko za ki ɗora da amsa.
Shan ce kamar yadda ta yi maganar nurses ɗin da. A da ko a lokacin da nake ɗaliba, in a shift za ki tadda kamar mutum shida suna aiki.
No. Wannan yana jira, wannan yana.
To kin tadda mutum shida. Ya ilahi alamina, me zai hana bayan kina ciwo kin ce in zo in shafa miki?
Wow.
Zan iya zo in shafa miki.
Gaskiya ne.
Ko?
Tunda kuna da yawa.
Tunda muna da yawa a wannan lokacin.
Kuma kin huta ke ma.
To kuma amma a yanzu, as of last week, na ji an ce gwamnati ta yi recruiting ma'aikata. So suna jiran posting. Saboda lack of manpower ɗin nan shi ike kawo ma'aikatan duk wani abu tsaiko
Ma'aikata.
Yeah.
izo. Kuma individual differences.
Wow.
Ni in na je gurin patient ko yanda zan addressing patient daban, yanda zaki daban.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Kin gane? So kuma you can't change that. Amma duk da akwai muna da ethics ko da ya kamata ka bi. Kuma a wannan lokaci za a ce patient is always right. Haka dokar mu ta ce.
Gaskiya ne.
Kin gane? To saboda haka shi yasa ake cewa idan aka yi maka abin da ba daidai ba, ai asibiti akwai hukuma. Go and report. Ko? Idan kin je kin faɗa, na zo haihuwa, na tadda ma'aikaciya wance ta yi min kaza, asibiti za ta aje kwamiti.
Za a kira ta.
Gaskiya ne, mutanen mu ba su cika kai ƙorafi ba gaskiya, sai dai su yi ta surutu.
Yauwa, to ba za a yi ƙorafi ba, sai a koma gefe.
Haka ne.
Kuma idan kika ce a nuna miki pinpoint one person da aka yi masa wannan abin, a'a, ni ma ji na yi.
Mm.
A'a, ni ma ji na yi, a'a, ni ma ji na yi, ko?
Ko kuma mu ce ai ba na so in zama sanadiyar in taɓa aikin mutum,
Mm.
Yauwa,
ai
Sai kuma
yauwa.
yauwa.
kaman eh sai
Amma ni na taɓa faɗa da abu haka ya same ni.
Eh.
Da na likitan ni ce min yayi in je asibiti zai same ni. Likitan da nake gani lokacin bai koma Aminu Kano ba, Murtala.
Eh.
Sai ce min in zauna a Murtala in haihu. Sai na ce a'a, ni gaskiya ni Murtalan nan tsoro nake ji.
Mm.
Eh.
Sai ya ce to in tafi Nasarawa.
Kuma in kin je Murtala an gyara shi yanzu.
Eh, to shi ashe shi a'a, ai ba yau ba ne zancen hajiya. To ashe wai shi da ya ce in je din, nufin shi zai zauna ba zai tafi ba.
Ya karɓi haihuwar da kansa, eh.
Eh, saboda haka ni sai na tafi asibitin Nasarawa. To da aka samu matsala sai nake gaya masa, sai ya ce in faɗa masa wacce ta. Sai na ce ni ai bana rasa ta raba ta da aikin da batun da dai ban mutu ba, kwana na ne bai kare ba.
To kin ga abin da nake faɗi
Mm.
Idan kwana na ya kare zan mutu.
kenan.
Sai ya zaunar da ni ce, "It is not about you, hajiya.
Mm, gaskiya ne.
It's about, yawa, it's about others.
Ke za ki iya magana, ke kin zo yanzu kin mun."
Yauwa,
Ice
It's about
Wato za ta ci
mata da
yauwa.
others.
gaba da yi kenan ko?
yawa, ya ce ba sa magana, ba a reporting.
To,
Ba a magana.
1992 na haifi yaro na.
Wai.
Da na je asibiti, na je haihuwa, akwai wani da shine consultant gynecologist, Dr. Alhassan, yanzu yana Abuja.
Mm.
So da na je asibitin sa Ibrahim Taiwo, da na je haihuwa na san ai physiology din.
Mm. Mm.
Sosai.
Sai na ce mata ina da full bladder, fitsari na
Sai an
Wato tana cika.
kasa yi, ko za ki cire min?
Mm.
Sai ta ce min yanzu nan fa na cire miki fitsari.
To.
Sai na ce da za ki taimaka dai a cire min.
Tun dama kenan.
So bata cire ba.
Wai.
Saboda haka sai na haihu, sai placenta ta ƙi fita saboda wannan fitsarin da
Ya
Fitsari ya hana ta,
yake ciki.
tafi.
eh.
Saboda haka sai iza mana ya kawo kai shi Dr. Alhassan. Sai nake ce mata kin ga da a ce kin yi catheterizing ɗina, da yanzu ban samu retained placenta ba.
Yauwa. Yauwa.
Ayyo, very unfortunate.
Sai ya ji.
Sai ya ji. Kin ga ba ƙarar tana kai ba.
Eh, ba ƙara ƙwarai.
Kuma yaran su ɗaya.
Eh.
Yauwa.
Saboda haka a lokacin yana shigowa nan da nan aka ɗauko catheter aka saka, ba ga fitsarin ba, aka cire. Isa min IV fluid.
Wow.
Wayyo Allah.
Na kuma ta contracting bakin mahaifa ya buɗe, aka cire placenta.
Wayyo Allah. Wai azaba.
The next visit da na yi, da na je sai na tambaya na ce ina take, sai aka ce ya sallame ta daga aiki.
Mm.
Gaskiya, gaskiya.
Allah.
A'a.
Wallahi.
Tunda ai ke kin san me ya kawo matsalar
Ai sai ta kashe masa patient.
Kin gani ba
Kawai
ai, amma sauran
ba
sallama ake ba a
patient
ƙarar ta na kai ba.
warning kenan?
ai ba su sani ba.
To ban sani ba. Maybe she has done it not once, not twice.
Eh,
Eh,
Ko?
gaskiya, gaskiya,
Mm, zai yiwu
exactly.
So kawai na
gaskiya.
gaskiya.
tambaya ita aka ce ya sallame ta daga aiki.
So kai ƙorafin yana da amfani sosai.
So ko ba wai dan a kori mutum daga aiki ba,
Mm, yana da kyau.
Eh, don a gyara
amma
Don a
ba.
dan a gyara.
gyara.
Ko? Ta yi miki ita ba za a so ta yi mata ba.
Haka ne.
Ko?
Wato dan gaba.
Yauwa, dan gaba. So mu rinka gyarawa, ba wai mu tafi gidan biki mu ce
Mm.
Kin san akwai
a'a wance ta yi kaza, ta yi kaza, ke kuma in kin tashi ki je ki ba da labari, in an tashi sai a rasa daga
Ai ta ɓata
daga ina
ina tushen yake,
wa nurses suna.
tushen.
sai a yi ta ɓata suna. Ko?
Gaskiya.
Ni ina gani akwai ma nurses ɗin da su kuma kawai dai suna aikin ne saboda su ci abinci.
Mm.
Kin gane? Don kin ga akwai abin da ake cewa passion for a job. Shi yasa ake cewa kai abin da kake so ba za ka taɓa gajiya ba.
Mm. Haƙura
To
Eh, haka ne.
ba.
kin ga ya kamata a ce dole akwai ko wani mataki ko wani abu haka da ake wa musamman irin wa'annan. Dan sai ki ga su kawai suna yi ne kawai saboda wannan alert ɗin da za su ji a ƙarshen wata.
A da kenan, a da kenan. A da, yes, a da
Oh, haba.
Mm.
sai ki ga ana sha'awa, wanda yake sha'awa shi zai kai kansa.
Mm.
Yanzu iyaye za su ce lallai so nake ki zama nurse ko so nake ki zama likita.
Mm.
Mm.
Wow.
So kina so ba kya so, you have to do it.
Mm.
A kurkol ina karatu, malamin da ya koya mana guidance and counseling ya ce yana regretting abin da ya yi. Ice ɗansa ya samu admission, yaron ya ce likita yake so ya zama.
Mm.
Ice ba za ka yi ba. A'a, ya ce computer engineering yake sanyi.
Mm.
Ice ba za ka yi ba, likita za ka zama.
Mm-mm.
Saboda haka yaron went ya yi MBBS ɗinsa ya gama, ya yi house job, ya yi NYSC, so ya tara walima, yan uwa sun haɗu. Sai ce to sai ka fito da mata aure. Sai ce babu aure a ajanda ta yanzu. Sai ce sir, this certificate is for you.
Inna.
Yanzu ni zan tafi course ɗin da nake da sha'awa.
Mm.
Taɓijan.
Kin ga he wasted the 7 years
Some years, inna
Mm.
for nothing.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sai yake gaya mana ku yi guiding yaranku akan abin da suke so.
Ku san me yara suke so.
Kuma mu kanmu a yanzu muna samun ɗaliban da za a kawo.
Ba su da sha'awa, amma iyaye ne suka tursasa su.
Mm, gaskiya. Suka tursasa su.
So sai ki ga in sun yi, wa'yansu ba su mai da hankali su jarabawa ba.
Ba passion a kai.
If they are opportune kuma sun ci jarabawar, to in sun fita ba za a sami yadda ake so ba.
Mm.
Kuma gaskiya.
Haka ne.
So iyaye ya kamata su zauna da 'ya'yansu, me kake da sha'awa, encourage them.
To amma
Kin ga ni mahaifiyata ita tana son aikin asibiti, saboda haka ina gama secondary sai kawai ta kawo min form ɗin School of Nursing. Na kalla na fashe da kuka, na ce wallahi mama ba na son nurse ɗin nan, ba na son nurse ɗin nan. Ta ce ta kuma sai na yi.
Mm-mm.
Na je na gaya mahaifina, mahaifina ya ce yi haƙuri, ƙyale ta. Ni dai lokacin tunda ana neman 'yan Kano, kawai sai ga ta ta zo min da admission
A'a.
Mm-mm.
na School of Nursing.
Wayyo.
Mama tana nan tana ji na, na kalla sai na fashe da kuka, na ce mama ni wallahi ba zan iya ba, saboda ni na san ba zan iya ba.
Mm.
Dan gaskiya aiki ne.
Kuma shi yasa nake ba wa nurses da su likitoci, nake ba su girma, nake da malaman makaranta, abin da ka san ba za ka iya ba in wani yanayi sai ka jinjina masa, na san ba zan iya ba.
Gaskiya.
Mm.
So a haka dai da kyar ba mahaifina ya sha kanta ya ce kin ga karatun nan ba ke zaki mata ba, ita za ta yi karatun nan tunda ba ta so ƙyale ta.
Haka ne.
Batta ta yi
To na samu aka ƙyale ni. To
Mm.
Lallai.
shine ban je abin nan din ba. So gaskiya iyaye suna wannan a cusa a ce din sai an yi
So yanzu ni ina so a yi kira ga jama'a.
haka.
In ka je asibiti, duk sanda ma'aikaciyar jiya ko unguwar zoma ta maka abin da kake ganin ba shi ne daidai ba, ai akwai hukuma.
Ba shi ne ba.
Gaskiya ne.
Maimakon ka tafi gari kana yayata ana ɓata musu suna, gara ka faɗa a ɗau mataki a gyara saboda gaba.
Gaskiya ne.
Mm.
Haka ne.
Yanzu kin magana unguwar zoma, ki mata akan unguwar zoma.
To ina ganin ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawowa mutane ba sa yin ƙorafin, ko kuma ma wasu ba su ma san cewa ya kamata su yi ƙorafi ba.
Mm. Mm.
Gaskiya.
Kin ga 2018 aka jaddada abin da ake kira Bill of Patient Rights a Nigeria.
Mm.
Sosai kuwa.
Wato wani bill ne wanda aka saka shi har yana cikin constitution na Nigeria.
Na.
Kowane wanda ya je asibiti neman kula yana da wasu haƙoƙi wanda sai ya tabbatar an ba shi wannan haƙoƙin.
Da ya kamata.
Mm.
Ɗaya daga cikin haƙoƙin su 11 ne. Kana da haƙƙin ka san meye matsalar da take damunka.
Damunka.
Mm.
Kana da haƙƙin likita ko nurse ya gaya maka meye treatment ɗin da ya kamata a baka.
Ƙwarai kuwa.
Kana da haƙƙin ka buƙaci cewa asibitin nan a tsaftace yake. In ka ga ƙazanta, kana da haƙƙin ka ce gun nan ya min ƙazanta.
Tab. Lalle.
Kana da haƙƙin in ka zo neman takarda ko wani record naka na medical information, a take a nan a yi maza maza a gaggauta baka.
Haka.
Kana da haƙƙin likita ya baka choice, ka zaɓa allura ce ta fi maka ko magani ya fi maka ko operation ko surgery, duk waɗannan abubuwan.
Ko magani.
Har ma kana ma da haƙƙin
Lalle wannan akwai haƙoƙi da yawa gaskiya.
Eh, da yawa.
cewa
A baka ma ka
Eh.
Gaskiya da yawa.
ce baka so ba za ka sha ba.
quality care ma, in ka rena ma maganin da za a baka ko wani abu, ka ce ni bai min ba, wannan ya min karabiti, gaskiya a samar min mai kyau.
To matron, kafin ki ba da
Har ma kina da haƙƙin ma mutuntaka ki ta ɗan adam,
Mm.
ta ɗan adam.
Mm.
kada a miki kallon banza, kada a miki irin dukan nan da nurses suke yi wajen haihuwa, kada a miki zancen oh da kika je kika samo cikin baki san zaki ji zafin haihuwa ba,
Za ki ji haka.
Common magana kuwa.
irin wannan cin mutuncin da ake wa mutane.
Wannan amsan dai na san kin ga dole sai kin yi shi a fayyace.
Eh, to haƙoƙin nan gaya miki guda 11,
Dole ne kam.
Bari mu je.
wasu ma ba su taɓa yiwuwa ba gaskiya, amma dai suna nan.
Ba za su yi.
Mm.
To masu kallo, bari mu je.
Duka da ake magana.
Eh, bari ta
Eh.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci don
eh.
To.
saboda kin ga ai abu ne da sai kin fayyace shi. Masu kallo, a daidai wannan gaba za mu ɗauki hutun takaitaccen lokaci inda in muka dawo matron za ta ba mu amsa wanda za mu gamsu da shi. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Inda kafin mu je hutu, Hajiya Binta ta koro miki wani dogon bayanin da sai in mun dawo yanzu in sai a fara.
Mm.
Ki mana amsa.
Ba mana sharhi ba.
Akan rights na patients ba.
Ta yi magana akan right na patient.
Haƙoƙin patient kenan.
Haƙoƙin patient. To za ki ga majority patients ɗin ma ba su san me haƙƙinsu ba.
Wannan hakkin ba.
Gaskiya ne.
Ina daga cikin haƙƙin patient ma a baki magani ki ce a'a ba za ki sha ba.
To.
Okay.
In kin ce ba ki sha ba, wanda zai takura ya ce sai kin sha. Sai dai kawai za a zaunar da ke, za a yi miki bayani cewa ga abin da ya kamata, ga an rubuta miki maganin nan ne saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. In kin sha zai miki kaza, zai miki kaza, zai miki kaza. Ba wai kawai dan kin ce ba za ki sha ba a rabu da ke.
Mm.
Kun fahimta?
Mm.
Sannan maganar duka da aka ce, ai za ki ga kamar dai ni uwa, ba zan so kin ɗau ciki wata 9 kin yi naƙuda ki tashi ki haifi ɗanki a ce kin rasa shi ba.
Mm. Mm.
Haka ne.
Duka da suke patients ɗinmu suke misperceiving ɗinsa a duka. Kan ɗaya taho, yawanci masu haihuwar farko ne. Kai ya taho sai ta haɗa ƙafarta.
Okay.
Unconsciously za a ce buɗe ƙafarki, buɗe ƙafarki. To wannan sai su consider ɗinsa duka. Amma ba mai marinki a fuskarki, ba mai dake ki a kafaɗarki, ko wannan kawai za a taɓa miki cinya, buɗe
Okay.
Don ka buɗe.
buɗe buɗe ƙafarki ko?
Eh.
Mhm.
Kamar ɗazu na ji ta yi wata magana cewa ta taho haihuwa ta zo, ta ce ta jira, aka haifi ɗa mai ƙululu.
Ta taho mata ba?
Wannan ba abin da
Wallahi haka ta haifi ɗanta kanshi da ƙululu na gaya miki.
a'a.
Ta koma suka yi dambe.
A'a, wallahi ba wani dama Allah ya halicce shi da ƙululu.
Sai aka ce mata wai riƙe wannan riƙewan da ta yi ne.
Akwai
Da ma forceps delivery ne sai in ce maybe ko forceps
yawwa,
Ko an samu
aka sama.
yawwa, to amma a ce ta haihu da kanta a ce wai ya yi ƙululu ko?
Mm.
Ke da kike ma'aikaciya, Allah Allah kike yi ta haihu, ke ma aiki ya saukar miki.
Ta haihu.
Amma a ce ki ce
A riƙe kina zuwa ba hand glove.
a riƙe kina zuwa. Nature ne fa yake aikinsa.
Gaskiya dai kam nima.
Kuma ba ka isa ka hana ba gaskiya.
To baka isa ka ce ke mai naƙuda riƙe ta riƙe ba. Allah ne jalla wa'azza yake yi.
Mm.
Sosai.
Saboda haka ai ke baki isa ki ce dakata ta dakata ba.
Mm.
Ke da ɗan yake jikinki baki isa ki dakata ba
Haka ne.
Ƙwarai.
in ya zo. Saboda haka mutane suna faɗan son ransu don ɓacin suna. Allah ya ji ƙarai, muna da wani likita.
Mm.
Ya tafi gurin abokinsa likita. Ya rasu.
Mm.
Sai da ije sai iji muryarsa, shi likitan wancan yana can.
Mm.
Sai ya kwala masa kira.
Mm.
For privacy ba zan kira sunansa ba. Da ya kira sunansa shikenan sai ice au kana nan?
Eh.
Ice "Eh, to ina jiran ka." Ya gama abin da yake ya fito.
Mm.
The next day wallahi mutum mijin matan nan sai ya tafi gidan rediyo. Sai i kira sunan wannan likitan marigayin.
Mm.
Wai matarsa kan ɗaya taho, wai sai shi likitan wai isa hannu wai i tura i koma.
Mm.
Wai sai ya fito sai da i gama da abokinsa
Sannan.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
sannan ya koma. To shi ba ma shi ne a cikin ɗakin haihuwa yake karɓa haihuwa ba.
Amma ya ga duk abin da ya faru.
Hayya.
A'a, shi
Ya aka yi gani?
Ya faɗa ne kenan.
likitan da aka ce ya mayar ɗin
Eh, baya
Eh.
ba shi ne a gurin ba,
ciki, baya ciki.
To ya iya ya sani shi baya ɗaki ya
ba shi ba ne ba. Saboda ya ji
Shari kawai.
iya gani.
an ambaci sunansa.
Sunansa.
A inna lillahi wa
To kenan ana masa sharri.
So in kin duba wani abun
Wani abin kam.
Ok, wani abun ana musu sharri.
ana yin ana faɗan bayan da yake ba.
To matron,
To matron, duba da yanda okay.
Na.
me na ji ɗazu kina magana kin ce unguwar zoma ga kuma nurse, shin wani iri irin nurse muke da su? Na ji kin ce unguwar zoma, na san akwai nurse, akwai suwaye, duk wani iri yaya
Mm.
Eh, nau'i nau'i.
kasafin su, nau'i nau'in ya suke?
Kin ga ungozoma tana ɗakin haihuwa.
Aha.
Ok.
Ɗakin haihuwa, ɗakin rainon ciki, ɗakin hutu, ɗakin awon ciki.
Mm.
Aha.
Ko?
Eh.
Mm.
Nurses suna zama a general side inda ake ganin marasa lafiya mai zazzaɓi,
Ok. Allura waye waye ko?
Eh.
mai haniya, mai ciwuwuka.
Mm. Mm.
Haka.
Kin gane?
Eh, na gane.
Muna da public health nurse, muna da community nurses.
Okay. Okay.
So nurses
So
Kin gane?
ɗin ma kala-kala ne.
kowanne aikinsu. Eh.
Kowanne da kamar speciality ne ai.
Mm.
Aha, to.
Kin gane? To
Eh.
Wato kowa da ɓangarensa.
kowanne za a ajiye shi a ɓangarensa.
Na ga wasu ma har surgical nurse ne ma
Ɓangarensa.
Eh, akwai waɗanda suke base ɗinsu a tiyata ne.
da operation.
Mhm. To, eh.
Kin gane? Akwai masu aikinsu ba da maganin bacci.
To, anesthesia nan ko?
Anesthesia.
To amma mutane ai ba sa sanin duk wannan gaskiya, matron.
Wato
To ai shi sa yanzu muke tambayar ta ta wayan mana da kai ɗin.
A'a, ai baki san wani abu ba. Sai ka je inda mutum yake.
Haka.
Kamar yanzu anesthetic, ko? Anesthetic is based in the theater.
Anesthetic nurse kenan ko?
Eh.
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 Mm.
Kin fahimta? In ba theater kika je ba, ai kin ga ba
Ba za ki gansu ba.
Ba za ka san su ba.
za ki haɗu da shi ba. Ko? Community midwives
To amma wannan wanda suke ɗaukar jini fa su kuma?
su kuma 'yan lab ne.
Eh, nurse ɗin ne su ma?
Ba nurses ba ne ba.
A'a, ba nurses ba ne, su
Okay.
Eh,
Okay.
technicians ne, lab technicians.
eh. To, community midwives yanzu sai aka samu wata ƙungiya irin NGO haka, sai take shiga cikin ƙauyuka.
Mm.
Mhm.
Sai ta fito, kin ga za ka shiga ƙauye za ki ga talented yara wanda Allah ya musu hikima kuma ba su da yanda za su yi Su samu opportunity na samun karatun.
Ƙwarai da gaske. Karatu.
Saboda haka sai wannan ƙungiya ta shiga, sai ta yi magana da mai gari, sai a yi magana da iyayensu ko mazansu.
Da kyau. Eh.
Saboda haka sai a fito da su.
Ayyo.
To.
Da aka fito da su da consent ɗin iyayensu
Mm.
Iyaye haka, eh.
ko mazansu, sai a kawo su, sai a aje su, sai su yi wani abu da ake cewa foundation year program.
Mm. Mm.
Okay.
Okay.
A yi coaching ɗinsu, sai su yi jarabawa, sai a ɗauke su.
Shi ne wanda suke zuwa su ɗan batta da ina ne ake rarraba
Matron, ban katse ki ba.
Yauwa.
su.
Duba da cewa kina abin nan supervising ko kina zuwa asibitoci ki dudduba ki ga yaya su nurses, ma'aikata kenan, suke tafiyar da ayyukansu.
Mm. Mm.
Tuntuni muna ta magana akan matan karɓar haihuwa da kuma matan da suke zuwa haihuwa. To kuma kin ga ai ba su kaɗai ba ne masu zuwa jinya, ba su kaɗai ba ne patients.
Mm.
Ni akwai wata 'yar uwata wanda ta kwanta a asibiti kuma sai suka hana ta samu wanda zai zo ya kwana da ita, irin masu kwana a asibiti kamar ko ɗan uwanka haka ko wani abu.
Mm.
To kuma shi kanshi asibitin ma na gwamnati ne. Daga zuwa dubiya, ba da dan wannan dubiyan da na je mata a wannan lokacin ba, an sa mata abin nan drip har ya riga ya ƙare, har ya ma fara jan jini. Kin gane? So me yasa in har ma su kansu ma'aikatan asibitin ba za su bari wani ya zo ya zauna da kai ba, to su kuma me yasa ba su dinga yawan zuwa wurin ba? Suna duba su ga na sa wannan drip ya ƙare, ya kai rabi, duk irin wannan abin.
Sai an fita an kirawo ka.
Abin da na ce miki,
Mm.
Ok, to bari mu je hutun takaitaccen lokaci, ya haƙuri.
asibitin gwamnati.
Mm.
Masu kallo, kun ji yadda tattaunawa mu yake kasancewa da Matron Bara'atu Gwadabe, Principal na School of Midwifery.
Mm.
In Allah ya yarda, idan muka dawo daga hutun takaitaccen lokaci za mu dora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je mu kalli ra'ayoyin al'umma, mu ji ta bakin su.
Mm.
Alaƙa tsakanin ma'aikata da majiyyata? To, yanzu dai da sauƙi ba kamar da ba, don dai da gaskiya dai ma'aikatan lafiya suna wulaƙanta patient sosai.
Magana ta Allah, wasu zaki ga an kawo su babu magadan da za a kwantar da su. Hatta in ruwa za a ɗura mutum sai ki ga a ƙasa ake masa.
Gaskiya yanzu da sauƙi, ba a maka wannan kyarar ana hantarar ka. In ma da mara lafiyan ka zo da shi, za a ce me ke damun shi, za su ce ga ɓangaren da ya kamata ka je ka kai mara lafiyan.
Alhamdulillah, an fi samun human relations tsakanin majinyatan da su masu kulawa da wannan ɗin.
Saboda haka da mu da su duk dai Allah ake dubawa. To a tsaya dai gwamnati ta ƙara lalle dubawa akan emergency. Ni ina magana akan ta sosai saboda a kusa da ita nake.
To, mun ji ta bakin al'umma.
Mm.
Matron, kafin mu je hutu na miki tambaya akan supervision ɗin da kike yi.
Mm.
So shine yanzu nake so ki ba mu ansa magana.
Da Allah kafin ta amsa da zan so ta kammala bayanin community nurses ɗin nan.
Nurses ɗin nan da na tambaya ba a san su wanne ne da su wanne.
Saboda mutane su ji kuma in case ko suna da ra'ayin su ma tura yaransu.
To sai dai ki yi a gurguje saboda lokaci.
Eh, it
Lokaci ba?
Eh to, kin ga ai na gaya miki yara ne da ake ɗebowa daga community.
was very important. Eh.
So NGO ɗin nan ta gama aikinta, sai gwamnati ta karɓa.
Eh.
Saboda haka yanzu ana fishing ɗinsu out daga local government ɗinsu, sai a kawo su. In aka yi training ɗinsu suka gama, sai a yi posting ɗinsu back to
Mm.
Ƙauyukan.
Da kyau,
their
Ƙauyukan.
da kyau.
community, sai su je su yi serving.
Ya yi daidai.
Saboda kin ga sometimes ana samun cewa za a yi posting wani daga cikin gari a tura shi ƙauye, sai ki ga
Gari.
Sai ya ƙi zuwa.
da akwai ɗan
Ko mazajensu su
Haka ɗin ya yi
wannan.
tsaya a kai.
daidai gaskiya.
Yauwa, to
Gaskiya.
Ko
shine
Wato a saboda duba da yanayin lokaci, ni abin da nake so in tambayi malama shine nurses ɗin nan akwai wani abin da yake so al'umma su sani game da nurse wanda yake a ɓoye, wanda ba su san da shi ba?
mazaje su tsaya a ƙi yadda.
Kamar
Wanda zai matuƙar amfanar da su, nature na aiki, yanayin rayuwarsu da sauransu.
Nature na aikinsu.
Ai ina ga duk ta riga ta yi wannan bayanin.
na riga na yi bayani ai.
Eh, daga wurin su orientation da ethics.
Eh, amma to su wa'annan ɗin da suke komawa me su ne community nurse ko?
Daga orientation da ethics da wannan community
Nurse,
Biyan su ake ko
midwives
midwives.
community ke biyan su aikin da suke yi ko a ƙarƙashin gwamnati suke?
a ƙarƙashin gwamnati suke.
Okay.
A ƙarƙashin gwamnati suke.
An dai mai da kai tushen ka kenan tunda dama ka san wurin, you
Eh, an mai da kai tushenka.
Eh.
are familiar with it.
Maimakon yanzu wanda yake daga Doguwa a ce an ɗauko shi an yi posting ɗinsa Kano, ko an ɗauki wanda Kano an yi posting ɗinsa,
Haka ɗin
Ina jin
to in ya
ya yi dai
human
koma can kin ga zai
gaskiya.
policy ne suka ɗauka.
serving mutanensu ne, sun riga sun saba da akwai wannan
Human for health matter.
To wannan supervision ɗin da kike yi, matron.
alaƙa da wannan. Yauwa, yanda kika yi magana kika ce kin je kin tarar ruwa ya ƙare kuma
Mm. Mm.
Ba kowa.
Ba kowa, ba a bar ɗan jiya ba. I'm sorry, ban yadda da maganar da kika faɗa ba. Dalili, eh, a'a, in zan yadda zan yadda, in zan
Duk fa abin da aka kawo ba ta yadda. Wallahi ba ta yadda.
Eh.
yadda zan yadda.
Duk
Kin gane? Dalili, asibitin gwamnati kowa ya sani ba a hana ɗan jiya. Ɗan jiya yana zama.
A'a, akwai wanda suke hana.
A'a, ba asibitin gwamnati ba. In kika ce min Dala Orthopedic inda na kwanta ba ɗan jiya, karaya ce ne duk hannu biyu, ba a bari kuma wani ya zauna da ni ba. Amma kamar asibitin Murtala, Sasunusi, Nasarawa, za dai a bar mutum ɗaya.
Nasarawa.
To amma akwai lokacin da ake cewa masu jiya su jira daga waje. Kin gane?
Ko za a yi ward round.
Lokacin da za a yi shara ko za a yi wankin ɗaki ko za a goge, kin fahimta?
Ko ward round.
Ko za a yi ward round, za a ce masu jiya su jira. To idan aka gama, mai jiya nan mutum ɗaya zai dawo. Na gaya miki ma'aikatan nan ba su da yawa. Ko? Kuma idan kin je za ki tadda patient 30 a cikin ɗaki. Idan kamar Nasarawa ne, za ki tadda ward ɗaya da ɗakuna daban-daban, ɗakuna kamar 10 a cikin ward. Ko? Ai ba yanda za a idanta ya ga wannan ɗakin, ya ga wancan, ya ga wancan, ya ga wancan. Dole in ta shiga nan ɗakin sai ta gama da wanda yake cikin nan ɗakin sannan ta fito ta zo nan inda ɗakin yake.
Gaskiya ne.
Kin fahimta?
Na fahimta.
Amma lokacin ba da magani ana cewa masu jiya su fita. Kuma akwai lokacin dubiya da za a ce daga 4 zuwa 6.
Na fahimta sosai ma gaskiya. Zuwa 6.
Shidan nan za a ba da magani, za a ce daga 7 zuwa 9. To idan 9 ta yi, ana expecting kowa ya fita, marasa lafiya su kwanta su huta.
To ni dai wannan abin da na gani zai iya yiwuwa saɓanin lokaci ne kenan.
To sai dai in
Eh.
Ina ga dai kuma dai ta daɗa jaddada dai rashin wadatar
saɓanin lokacin kuka samu. Eh,
Eh.
ma'aikatan gaskiya.
yawwa, to shine.
To yanzu ina mafita?
Eh.
Bari matan shirin mata a yau su fara ba da shawarar mafita, ke sai mu baki ƙarshen
To ni
A'a, mafita kamar mafita ɗin, kin gane?
alƙalami. Okay. Eh.
Kamar yanzu yadda na gaya miki, gwamnati ta ebi ma'aikata, posting ɗinsu za ta yi. In an samu aka ɗan yi yawa, ko?
Yes.
At least idanu hannaye za su rarrabu, ko?
Haka ne.
Ƙwarai.
To tun da gaskiya a lokacin da nake asibiti, sanda daga asibitin Nasarawa na tafi karatu kan in koma makaranta, wallahi a roster mu 14 ne muke aiki.
A duty, eh, a wuri ɗaya.
A asibitin Nasarawa mu 14 ne. Saboda haka duk lokacin duty za ki tadda kamar mutum uku. Kin gane? Night, evening, ko? Raguwa su morning, wasu su off. So kin ga a wannan lokacin ba ka rasa mutane da magana.
Haka ne dama gaskiya ba a rasa.
Ko? Duk abin da ka yi wani zai ga ba kai masa ba. Amma complaint ɗin bai
To amma sister,
Wannan.
yi yawa kamar irin na yanzu ba.
ɗaya daga cikin matsalar da muke samu a al'ummarmu da ma'aikatan asibiti masu ba da kula, musamman mata, matsalar da suke yawan samu shine a auratayyarsu, rayuwarsu ta aure, ko kuma kafin ma su yi auren, da yawa yawanci za ki ji maza suna cewa ni fa ba zan auri likita ko nurse ba saboda yanayin aikinsu.
Abin da isa maza suke cewa ba za su aura ba saboda za ta fita za ta kwana a asibiti.
Eh, eh,
Amma ni yanzu ko wallahi in fita in kwana a asibiti, mijina ba abin da ya dame shi.
To ai kuma wa'annan mazan ne kuma in suka kai matarsa asibiti sun fi so mace ta duba ta.
eh,
Ah?
Eh.
Kuwa.
In na tafi ina aikin kwana, ba abin da ya damu mijina.
Gaskiya ne.
mm,
Ya danganta ga yanda relationship ɗinka yake da mijinka. In ya yi trusting ɗinki, idan za ki kwana cikin maza 100, ya san ba wani abu.
mm, mm,
Idan kwa zuciyarsa tana rawa a kanki dama, ai ba zancen ko ba aikin kwana kika tafi ba, ko aikin safen kika tafi, dama zuciyarsa ta
mm, mm.
Haka ne.
raya masa wannan.
Amma we have to agree cewa it's a problem gaskiya, domin wajen zaɓen mata ma ki ga mai aikin asibiti ashe zaka zama rabi gwauro rabi miji.
A'a, problem ne kam.
Kin gane, public perception ɗin gaskiya is negative and akwai buƙatan ai correcting ɗin shi
Gaskiya ne. Kiga maza suna yawan cewa eh gaskiya.
Ai mutanenmu ne.
gaskiya.
Yawancin maza kiga sun ce ta tafi aiki, ni ne kai kaina breakfast da sauransu.
To yanzu su maza ko su maza idan in kika auri namiji wanda ba a gari yake ba, wani garin yake zuwa yake, ke kina complain?
Ai matan likitoci ma su ma suna complain.
To ai gender inequality ɗin da ake ta magana
In
Shine din.
kenan.
To gender ce, wallahi gender
haka ne tunda.
Gender
inequality ne
Eh.
equality ɗin ne dai da ake magana.
wanda ya kamata a ce a duba a wannan. Ni
To in akwai mai
Wato idan na
wallahi mijina bai taba complain din
shawarar ƙarshe.
wato duk maganan nan da muke ta yi gaba ɗaya, sai na yi analyzing ɗin wani abu.
na fita aikin kwana ba.
Duka ta ta'allaka problems ɗin nan da ake samu a rashin ma'aikata.
isassu.
Ai shine ta ba da wannan solution ɗin.
A rashin ma'aikata isassu.
Amma in akwai kuma wani mai wani solution ɗin
Abin da
To bari a
gaba?
Ƙari
gurguje, bari a
Abin da na fahimta
dai
gurguje in baku wani labari da ya faru a Kano a ofishin adaidaita sahu.
kenan. Mm.
Wato wani mutum ne ya taho a fusace. Ya zo lokacin Dr.
Mm.
Bala Muhammad yana shine shugaban adaidaita sahu.
a daidaita su.
Ya zo da gudu sai ya ce ƙara na kawo, yana ta fushi. Sai ya ce to bari mu yi sallah tukunna. Wai shi ya ce a yi sallah ko da ya huce. Sai ya ce shi ya riga ya yi sallarsa, su je su yi. Suka je suka yi sallah dai, Malam Bala ya rabu da shi sai da ya huce. Sai ce malam menene wannan ɗinka? Ya ce daga asibiti nake.
Mm.
Wai matata ce za ta haihu, an ce wai sai namiji ne zai karɓi haihuwar. Ni kuma wallahi in ba mace ce ta karɓi haihuwar nan ba, ni ba za a duba matata ba.
Mm.
Shine sai shi Malam Bala yake cewa da Allah malam in tambaye ka, ‘ya'yanka mata nawa?
Na wataƙila kafin koma ta haihu ma.
Mm.
Ya ce ‘ya'yansa mata huɗu. Ya ce nawa ne a cikinsu likitoci?
Ka bar wata ta
Ya ce ba ko ɗaya, duk sun aure kulle suke.
Gaskiya ne.
Haffa.
Ya ce to gaya min ‘yar wanda za ta fito ta karɓi haihuwar wannan ‘yar taka.
To Hajiya, a gurgujen kina da shawara.
To ni dai abin da zan faɗa, kwanaki na ji an ce wajen nas wajen 1,000 da wani abu sun yi ritaya.
Mm.
To ni ina jin kira zami da gwamnati da Allah a yi replacement ɗin da ake faɗa.
Mm.
Tunda idan an samu, ban dai tabbatar da figure ɗin ba, amma 1,000 ne da wani abu.
Mm.
To ya kamata gwamnati da Allah ta
bara kenan,
Ta ce
duba.
bara
1,500 ta faɗa.
Na'am,
aka ce
Hajiya, kina da shawara a gurguje?
To ni shawarar da zan bayar shine kamar yadda muka yi magana yanzu akan yawancin maza sun fi son mata su kula musu da matayensu a asibiti. To dole sai ka bar 'yarka, ka bar ƙanwarka, ka bar matarka ta yi karatu kuma ta yi nurses ɗin kafin nan ta zama wani ta yi, kafin nan kai ma ka samu a yi maka. Shine kiran da zan yi ga mu al'umma gabaki ɗaya.
To, Matron, mun gode matuƙa da amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan kuma duk sanda muka ƙara neman ki za ki zo.
To madalla, madalla. Insha Allahu, insha Allah.
To masu kallo, duka duka a daidai wannan lokaci za mu naɗa tabarman shirinmu na yau, sai kuma in ce ku dakace mu a wani mako domin ganin wani sabon shirin. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, muke cewa bisalam.
Bisalam.
Bisalam.